Mommy, shiga mommy, shiga mommy, shiga mommy. Wasu matan sun yi tsiro, wasu matan sun yi tsiro, su kwa shiga momi sun ce lallai sai sun yi baro. Shiga momi, shiga momi, shiga momi, shiga momi. Kowace ƙwarya da abokin barmanta, mai ƙaramar zuciya ta tarji kanta, domin tana da kuɗi ta zama shuga.
Ya na ganki haka da kaya nage-nage, ko waya ma babu, biki min waya ba, kika kamo hanya kika taho.
Wallahi wayoyi na gabaki ɗaya duk sun mutu, ba ni da caji kwata-kwata a ciki.
Kwan Allah, gashi kuma kin kwaso rana.
Ai bayan rana ma da akwai yunwa.
Bawan Allah, kai kuma ya na ganka haka nage-nage da kaya?
Dama ni ne na ɗauko mata dako ne na ɗauko kaya ni ne.
To nawa ne kuɗin dakon?
Hajiya ba komai wallahi. Ai na bin muku ba wai ba dama ba dan kuɗi na ɗauko ba.
Ba dakon ne sana'a ka ba?
Ita ce abin da nake ƙwarai kuwa ita ce.
To kuma ya zaka ce a bashi?
Wallahi a ba komai fa hajiya ba komai. Na bi muku wallahi kuɗin. Ba da ba.
Ai shikenan je ka. Kai ka rasa.
To a za a shiga muku da shi ne ko?
A'a bashi.
To a huta lafiya. Yawwa.
Musa! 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 Musa ina ka je ne wai za mu je unguwa ka kama hanya ka? Musa! Kai kuma daga ina haka? Lafiya. Ba kai ne jiya ka kawo dakon yarinyar nan ba, Fadila?
Ko kuma kuɗin dakon nan aka zo karɓa?
Ko ɗaya. Ba kuɗin dako na zo in karɓa ba, dama na zo ne in ganki.
Ka ganni forward.
Zan je gurin aiki ne na shirya tsaf tasha zan je in fara aiki to sai na ce ya kamata in biyo na biyo na ganki kin tafi tasi kuma ni ma sannan daga baya in sai in.
Kin jiye min wata masifa.
Assalamu alaikum. Lafiya dai na ga an yi cirko-cirko ba ko muka yashi.
Kai kuma ina ka kama hanya ka tafi? Iye?
Ai hajiya na ɗan je karyawa ne.
Karin kumallo a cikin gidan nan? Sai ka fita teburin mai shayi ka je ka sha shayi saboda ka tona mana asiri saboda ka zubarwa da gidan nan mutunci so kake ka nuna cewa ba a baka abinci ba ne ba ko kwami.
An bani.
Na'am?
Eh na ce ai da yake na zo da yunwa kuma sai na ɗan je gun mai shayi.
Kin san fa an saba a karkara. Da gandareren katon tuwon dawa ake cin abinci, ake fara karyawa da shi. Saboda haka sai kin yi haƙuri.
Kowa ya raina mafari.
Na'am? Yawa, kai kuma na dawo gare ka. Ka ce me?
A to a tun da na ga ganawa za a yi.
Ka ce me? Ana ganawa kamar yaya? Tsohon munafiki? Tsohon gulmamme?
Na baku lafiya buƙata ta biya.
Bukatar ka ta biya.
Na gode sosai.
A ke yau ni na fa sabuwar masifa. Ni fa na fa kasa ganewa me yake faruwa a gidan nan. Na kasa ganewa. Shi wannan ba kai, shi kuma wannan ba hankali.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka dai.
Barka dai.
Barka dai.
Yawa.
Au. Kuma sake dawowa kai?
A ban gane me Kano ba. Ai kin san me kawo ni.
Kuma sake dawowa kai?
A to.
Me ya dawo da kai? Maye.
Ya ba zan dawo ba? Ai kin san dole zan dawo. Wallahi.
Musa! Musa!
Na'am, ranki ya daɗe.
Ya aka yi wannan mahaukacin ya kuma shigo mana gida? Waye ya buɗe mai ƙofa ya shigo?
Ni da ba mai gadi ba a tambaye ni ya shigowa.
Ka ce me?
Ah, na ce kawai ni dai na hangi mutum a nan, ban san ya aka yi shigo ba.
Idan na kuma ganin ka a gidan nan, Musa zan sa yi maka ƙihun ɓarawo.
Ban ga mutum da kayan sata ba. Ya sa in mai ihun ɓarawo.
Ban ji me ka ce ba.
Eh, Hajiya.
Ke ma kin san dalilin da ya dawowa ta. Dole ƙauna ce za ta dawo da ni cikin gidan nan.
Musa, za ka raka min shi ko kuma in sa kannuka su raka min shi?
To mene ne? Zan fita, amma zan ƙara dawowa.
Fita!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai kai ne kake sallama?
A ƙwarai kuwa. Ma mai gadi au, direba.
Kamar kai ne wanda ka je gidan da nake aiki.
A ƙwarai kuwa. Ni ne. Ya shi ka gane ni.
Na gane ka, amma lafiya?
A lafiya kalau. Masha Allah.
Amma mamakin da nake aka yi ka san gidana.
Ai kwatanta min akai. Ni na nema kuma aka kwatanta min, shi yasa na gangaro na ce to bari in gangaro.
To ikon Allah. Ina ai dama ina na so in tambaye ka wai me alaƙa ka da mutanen gidan ne?
A ba wata alaƙa wallahi. Ai ba wata alaƙa. Ina ranar da ka gani na shigo ɗin nan na riko musu kaya. Ai wannan ita ce rana ta farko da manzo. Ai da ko ne na ɗauko musu na kawo musu. To kuma sai na ji cewar yarinyar gidan gaskiya na ɗan kamu da ita.
Eh?
Eh, wallahi.
A'a, ban gane imin da Hausa da Allah ka kamu kamar yaya?
Abin da nake nufi tunda wannan zuwan da muka yi na ji wallahi dai ka gane ai me nake so in ce, na kamu da santa. Ta yarinyar gidan.
Wai ita Fadila ta gidan?
Ƙwarai kuwa.
Tarƙa shi. Eh lallai ka ɗauko da laba ga mu. To ai ni da na ganka dama har Allah Allah nake mu haɗu. In ji cewa ya aka kai da ƙuruciyarka za ka bari zuciyarka ta mutu ka fara maula.
Maula.
Eh mana, to ai ni na zata maula ka je. Saboda bayan tafiyar ka ga irin cin mutunci da cin kashin da suka yi ma. To ashe kai haukan naka ya ma wuce nan, ba ma ta maula kake ba.
Hauka.
Yi mana.
A'a, ni ba ma maula kuma ka ƙara ce min mahaukaci. Ni ba maula na ce ba. Yawwa, nan da ka ganni sana'ata nake. Da kona a ciki Allah yake rufa min asiri. Yawwa, ina kuma alfahari da ita. Ba ni dai da wata alaƙa da su. In ba ta soyayya ba.
Kuma ka ce
To, ni dai yanzu ba wannan ba. Abinda ma ya kawo ni da jigo shi ne. Ka gane? Zuwa ne. Yawwa. Haɗa kai da kai, musamman in haɗa kai da kai ka ɗan zame min tsari a gida. Kaga zan ɗan ƙara samun zuciyarta da dai waye abubuwa insha Allah.
Ai ko ba da ni za a yi wannan kasassaɓar ba. Dan mutanen gidan nan wallahi ba sa ganin ɗan adam da kima. Dan su keta haddinka su ba abin da ya dame su. Ka ga nan motar gidan ce, daga zuwa an ɗan yi wanka kira ya fi ɗari kamar zan gudu da ita. Bare kai da suka san ba komai gare shi ba gare ka ba kuma ka ce ka je neman aure. Ai cin mutunci wallahi sai ka gaji.
To ba damuwa. Amma dai malam mai gadi au direba, ka san wane ne ni kuwa?
Eh ina a sai ka faɗa.
Ɗan malam, ka ƙi halin malam.
Dan malam.
Ai ba ɗan malam ba, ko alhuda huda ne kai a nan gidan dai wallahi sai ka ƙyale su.
Nan da ka ganni jini na yawo yake ta ko ina. Dan soyayya ne ni kawai, kuɗin ne babu.
Allah.
Allah wallahi ina gaya ma.
Allah majanuni Laila.
Eh.
To.
Don haka ba damuwa.
Ah to ni dai ba da ni ba. Dan kar ma ka ja min aikin da nake in samu matsala. Ko gidan ka zo da Allah kar ma ka nuna ka sani.
Kakka damu mutumina. Na fuskanci cewar tsorata kai, amma na san dai za mu daidaita insha Allah.
To.
Bari in gangara.
To.
Shiga mommy.
Ka ji karambani.
Shiga
Wannan bawan Allah bai san Fadila ba.
shiga
Wallahi tsab za ta wanke shi da mari wannan yarinya.
Wasu matan sun yi zuru, wasu matan sun yi su kwa shiga momi sun ce lallai sai sun yi baro.
Ai ni a ci gaba da yi ma in sha kallon drama, bari in ɗauko mukulli in kai musu motar nan.
Shiga mommy. Shiga mommy. Shiga mommy. Shiga mommy. Kowace ƙwarya na abokin barmanta, mai ƙaramar zuciya ta tarji kanta domin tana.
Yau Judge, kaza.
Malam.
Kai su.
Yawwa dan malam.
Na ɗan gari ne.
A kwana 5 ɗin da na baka, na ka je ka daidaita da Fadila. Kun daidaita ɗin ko yaya?
To ranka daɗe, gaskiya babu wani ci gaba da aka samu. Magana ta Allah. Saboda yarinyar nan wato ni na daɗe ma ban gama ci mai kafiya irin wannan yarinyar ba. Bata bani kowace dama ba, ta hana ni duk wata hanya da zan ma yi magana da ita, ballantana har in samu sa ran zan ma shiga cikin zuciyarta. Daga ita har mahaifiyarta in na je gidan korata suke yi. So babu wani ci gaba da aka samu.
To kana nufin kenan gaba ɗaya a gidan babu wanda ka samu ganawa da shi kuka saba?
Gaskiya dai ta ɓangaren su babu, tunda ba ma sa bani dama, daga cin mutunci sai hantara sai waye in fita in bar musu gidansu. Yauwa dama dama ma akwai wani faga-fagal ɗin direba ne ko mai gadi ne.
Direba.
Yauwa to shi dama dama shi muna ɗan yin maganganu da shi. Ina zama da shi mu ɗan yi hira ko ya take, ina ɗan naɗa bayanai. To amma ma na ga na tsaya na nazarci maganganun nasa gaba ɗaya shirme ne, babu abin ɗauka a ciki.
Haka ne? To ina zuwa. Ka ga wannan?
No.
Yana da matuƙar tsada. Kar ka gan shi a cikin wannan robar. Ka zata wani abu ne ordinary ko gama gari. Ka gane ko? Tun daga Maiduguri aka turo min shi. Kuma kuɗi maƙudai na bayar aka bani. Ka fahimta? Riƙe in maka bayani.
Na.
Abin da nake so da kai, duk yanda za a yi ka je ka samu wannan direban. Dan na san shi mayan kuɗi ne ya fi ka. Ka gaya masa cewar duk yanda zai yi ya samu ya zuba wa Fadila wani abin sha. Ko yaya yake ko wannan aka ɗiga shi a ciki, to an gama.
To ni ranka daɗe da muka yi da ni fa ba mu yi haka da kai ba ranka daɗe. Mun yi ba mu yi harkar nan da kai za a kashe mutum ba, kuma da ce a zuba magani a kashe mutum.
Kai, dakata. Wa ya gaya maka maganar kisa ne? Ana ma maganar arziki kana maganar kisa. Abin da nake nufi in dai aka ɗiga mata ta sha, in dai ta sha ya shiga cikinta, to fa sanka kuma fa sai yanda ta yi. Abin da nake nufi ta dinga ƙaunarka kenan sai ta ji sanka kamar ranta zai fita. Kaga kuwa daga haka to kuma al'amari ya daidaita. Domin ta haka ne za a samu kakakka ta yanke saƙa, ni ma tawa ta yanke. Tawa amma ba za ta yanke ba sai bayan aurenka da Fadila. Ina fatan ka fahimta.
Ha to ai ranka daɗe wannan ai yayi. Yayi ai.
Wannan shi zai ba mu dama wasanmu ya tafi yadda ya kamata. Ina fatan ka fahimta.
Na gane ranka daɗe.
Don haka ka riƙe min abu da kima. Kada ka saki a samu matsala a abin nan, ko ya ɓata ko ya zube ko ya wani abu.
To ranka, a wannan ai an gama insha Allah. Ai dai wannan ne. In Allah da ranka daɗe ba ka da damuwa.
Ka samu ka je ka bashi. Kuma zan baka kuɗin da za ka bashi.
Eh, to ba damuwa. Eh.
Domin ya ɗauki abin da muhimmanci. Yawwa.
Shiga mommy. Shiga mommy.
Mutumina. Yawwa, mutumina.
Ni fa bawan Allah, ni fa na fa kasa gane abin da kake nufi.
Ka tsaya sau ka dai tabbata ba kowa a gidan ko?
Ni fa na faɗa maka ba sa nan. Unguwa na kai su kuma mun yi da su sai ƙarfe 5 ma zan je in ɗauko su.
Yawwa, yawwa, to alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma ni fa abin da nake so ka gane. Gidan nan fa da kake gani na kai shekara da shekaru ina aikin tuƙi. Tun da gidan yana da rai. Amma abin takaici ma yarinyar nan da ita da uwarta magen gidan ta fi ni kima a gunsu. In haka ka gani ba wani abu da zan iya yi a sallar nan.
To amma kana ji ba? A ni abin da nake so da kai, ka san wato Hausawa suka ce kowa ya ƙona rumbunsa to ya san inda toka take tsada.
To muna magana arziki bawan Allah, me ya kawo magana toka?
Ah, kai ma sai ka ce ba mutumin karkara ba. To amma dai ai ka san me san ɗan tsuntsu shi yake bin sa da hoge ko?
Kaga bawan Allah, fito min a mutum. Ya daga toka sai hoge. Ka fito min ka mun bayani in gane inda ka dosa.
Naji, kana ji, bari in fito maka a mutum.
To.
Ka san da yake mu ma almajirai ne.
Eh.
Yauwa, to shine na lallaɓa ji akwai wani malamin mu. Ka fahimta? Amma kafin nan dai tukun ina zuwa. Rike min.
Wannan ɗin
Dan sa aljihunka ne na baka. Kyautata ce.
har da wahala kuma?
Eh, ba damuwa.
To masha Allah. To ina ji.
Kana ji? To na je akwai wani malamin mu da na samu ya ɗan yi min ɗan rubutu irin na taimakon nan dai da ake yi.
Eh.
Ka fahimta? To shine na zo gurinka nake so ka yi min wannan abu. Gashi ina tare da shi.
Eh.
Ina so in baka ka yi duk yadda za ka yi a cikin gidan nan. Ka zuba a cikin abinci ko abin sha. Buƙata ta dai kawai a yi amfani da shi. Burina shine a zuba a cikin abincin Fadila. Ko abinci ko abin sha. Ni dai burina, ka fahimta, ya zama dai ta ɗanɗana ya kai bakinta.
A bawan Allah, ni fa rashin imanin nawa bai kai nan ba. Haka kawai ka je ka ƙullo kitimurmurar da za a kashe 'yar mutane ka bani ni in zuba a ciki? Ba za a yi wannan ka sassaɓa da ni.
A'a, wallahi ba wannan a zuciyata. Hasali ma alkhairi ne tunda yarinyar nan kaga santa nake da gaskiya da aure nake fuskanta. Wallahi hasali yanzu wannan idan kai wannan aikin ina mai tabbatar ma mutumina kai ma lada za ka samu a ciki. Riƙe nan. Babu komai a cikin zuciyata.
Eh.
Yarinyar nan da aure nake santa. Kai idan aka kulla harkar, riƙe min da Allah. Riƙe idan aka yi harkar nan kai ma kana da daga cikin wanda za su samu lada a ciki. Ka gani? A'a, to ya na ji kai shiru kuma ina ta zance.
Karka damu. Eh. A dai zuba kawai shine abin da za a yi.
Wannan haka yake.
Ko?
Shi ne kawai buƙatata.
To zan faɗa ma yadda za a yi.
Yau, to ba damuwa.
To an gama.
Yau.
Ba ka da matsala. Duk yadda ake ciki za ka ji insha Allah.
Na gode malam mai gadi.
Ba da eh?
Na gode. Au.
Mai gadi ya za ka yi ni a rako ma baya mai gadi kuma?
A'a, direba.
Yawwa, sai ni a rako ma baya za
A'a. A'a, ba mu yara bace ba.
ka rage mutunci.
Ba damuwa.
Ai na fi na To sauka lafiya.
Na gode, ai sabutar baki ne. Eh, na gode. Yau wato madalla.
Ba matsala sai mun yi magana.
Yauwa. To.
Musa, me ya kawo ka nan?
Ni na ga da yake na fito ban karya ba, kuma na ga hantsi ya fara duban ludayi.
Da kai kake zuwa ko kawo maka ake yi?
Miƙon ake. Ayi haƙuri.
Fita.
Tam.
Shiga mommy. Shiga mommy. Shiga mommy. Shiga mommy. Wasu matan sun yi tsiro, wasu matan sun yi tsiro, su kwa shiga momi sun ce lallai sai sun yi baro. Shiga mommy. Shiga mommy. Shiga mommy.
Ga wani ko kuma ki ɗauko wani a firiji mana.
In tawo miki da lemu?
A'a, ba zan shiga na gode.
Shiga mommy. Shiga, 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 shiga mommy. Shiga mommy. Shiga mommy. Ga ta nan kuma ta ɗau.
To bari ka ji in gaya maka. Idan na kuma ganin ka ka sake ka zo gidan nan sai na wawwanke ka da mari wallahi.
Haba masoyiya. Ƙauna ce fa ta kawo gurin ki.
Shut up da Allah. Za ka fita da shi ko kuma za ka yi mai ihun ɓarawo?
Ban ga abin da ya sata ba sai in masa ihun ɓarawo.
Ban ji me ka ce ba. Za ka fitar da shi ko kuma in mai ihun ɓarawo?
A'a, menene haka nake gani?
Hajiya.
Bawan Allah. Kai ne yau a gidanmu?
Wallahi ni ne Hajiya.
Shigo, shigo, shigo taho. Maraba. Shigo. Inda zuwa.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya, lafiya kan.
Ina gajiya. Madalla.
Tashi, tashi, tashi.
To, to.
Shigo, dama ina so za mu yi magana.
Alhamdulillah.
Shigo.
Alhamdulillah.
Shigo, shigo. Shigo maraba. Shigo. A'a, a'a, tashi ka hau kujera, tashi.
Aha.
Hau kujera da Allah.
Hajiya.
Mama ya tashi ya hau kujera a nan, me mahaukaci ne zai hau mana kan kujerar gidanmu? Ai da an fita ma wallahi falon mu baka isa ka shigo ba.
Ke, kina da hankali kuwa? Ka in sake ji kin ce masa mahaukaci. Ka ji man yarinya kawai. Maza wuce ki je ki kawo masa lemu da ruwa ya sha.
Wai biki gane shi ba ne?
Wuce ki ban guri nace. A'a. Ka yi haƙuri ka ji? Ka yi haƙuri.
A ba komai Hajiya, ba komai kake damu. Ai yarinta ce ke damunta. Ki ga yadda take ba, ba komai Hajiya.
In ban da shashanci ma, shashanci irin nata, ai kai ba abin a wulaƙanta ba ne.
Wannan haka yake.
Ka tashi ka hau kujera mana.
A wallahi ai Hajiya, abin da iyalan nan ma yayi wallahi. Iyalan nan ma yayi.
To ga shi ko?
A'a. Kina da hankali kuwa? Ya haƙuri ka ji?
Ba komai, ba komai.
Na ma manta tambaye ka ma wani lemu za a kawo maka na sa aka kawo maka wannan.
Wallahi na gode da karamci Hajiya, na gode sosai, Allah saka da alheri.
Mama!
To godiya nake da karramawa Hajiya. Na gode da karramawa.
Ba komai, ba komai. Ka yi haƙuri ka ji? Wai ya sunanka ma?
Sunana Ɗan Malam.
A'a haba. Sunanka na gaskiya. Ɗan malam ai wakilin suna ne. Sunanka na gaskiya za ka gaya mu.
Sunan Aliyu Haidar ne.
Aliyu.
Wallahi.
To masha Allah. Ke, ba shi haƙuri.
Mama, wai biki gane wane ne ba? Me? Mm?
Ki ba shi haƙuri na ce.
Wai wannan ɗin zan bawa haƙuri?
Eh, na ce ki ba shi haƙuri.
Ni in baka haƙuri?
Ba za ki ba shi haƙuri ba?
Wai momi ni dan Allah.
Na ce ki ba shi haƙuri.
Kai haƙuri.
Ba komai, ya wuce.
Shashashan yarinya. Hauka ne irin na yarinta. Ka yi haƙuri.
Ya ba komai Hajiya. Ai ni ne da godiya. Eh, da wannan karamci da aka mun. Na gode sosai.
To, koma yarinya ce in banta abinta da shashanci, ai kai ba abin wulakantawa ba ne. Sannu Aliyu. Ba komai.
Madalla.
Shashashan yarinya kawai.
Ba komai, ai da ta girma duk wannan zai wuce.
Shiga mommy, shiga mommy, shiga mommy, shiga mommy.
Ranka daɗe.
Na.
Magana ta Allah fa harkar nan har yanzu ba labari. Domin ko yarinyar nan har yanzu tana nan akan bakanta. Aikin nan bana tunanin ya ci. Kafiyar bala'i yadda ka san ƴaƴan ƴar Fir'auna. Wallahi.
Wai anya kuwa kun yi aikin nan daidai kuwa?
Ranka daɗe, sosai ma kuwa, saboda wancan fagal ɗin ya tabbatar min, mai gadi mai direba kai ya tabbatar min da cewar ya yi aikin nan successful ya zuba. To ta ɓangaren ma dai mahaifiyarta ni nake ɗan ganin ɗan sauƙi yanzu, saboda kaga rannan fa har shigar da ni falo akai. Kuma again bugu da ƙari har saka ‘yar tata ta yi a gaba lalle sai ta bani haƙuri, kuma sai da ta bayar.
Ha, to ai alhamdulillah, to ai hakan yayi. Ai hakan dama shine, to kaga yanzu ne za a samu damar shiga lamarin sosai. Abin da nake so da kai, idan suka riga yanzu suka zo hannuna, to sai na mai da su kamar ledar biredi. Kaga dai ana zare biredin to ledar ba ta da wani amfani. Kuma maganar kafiya da kike ganin ta yarinyar nan, ai mahaifinta ta gado. Wannan kafiyar tasa ta jawo masa na aika shi kiyama. Kai ba fa caka masa wuƙa ba. Wannan wani labari ne daban tsakanina da shi. Ka gane ko? Don haka ka je ka ci gaba da yanda al'amuran za su kasance har mu kai gaci. Yawwa, abu abin yanda ya kamata.
Insha Allah. Amma ranka daɗe, ni ina ta nazarin wani abu. Yanzu kana ganin yarinyar nan har ma iya yin rayuwa aure da ita tana cikin wannan shege kafiyar, kana ganin zaman zai daɗi kuwa? Zan iya juriya?
Au, kai, ka iya zaman talauci ma ballantana zama da wannan yarinya? Ka iya jurewa zama da talauci? Ha?
Eh, kuma ba haka ne. Ƙwarai kuwa, ai da ta zo ai kayan aiki ma za ta ji kawai, wallahi za ta bi. Biyayya za ta dawo tana yi sosai, ɗan soyayya ba ta haɗu da shi.
Ai kawai babu matsala. Ai rayuwarka ce za ta saitu. Mutane da yawa ma da suke zuwa su wahala, wasu su rasa rayuwarsu, wasu su rasa wani ɓangare nasu, duk akan neman kuɗi. Sun jure, ballantana kai da zaka tara a indararo. Ai ba matsala kawai. A je dai a ci gaba da abubuwan da ake yi.
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe. Eh.
Yawwa, duk dai abin da abin nan kar ku bari a ce an sauka daga kan layi.
Insha Allah.
Yawwa, ba matsala.
Insha Allah.
Ba dai wani abu ko?
Ah, ranka daɗe, kawai dai wallahi na ɗan taho ne ba kuɗin mota wallahi. A ƙafa na taho.
To ba matsala dai, bari yanzu tura maka 50,000.
50,000 ranka daɗe. Godiya nake, Allah saka da alheri. Allah ƙara buɗi. Allah saka faka. In Allah da ai komai sai ya dawo hannunka.
Wasu matan sun yi tsiro, wasu matan sun yi tsiro, su kwa shiga momi sun ce lallai sai sun yi baro. Shiga momi, shiga momi, shiga momi.
Yawwa Musa.
Hajiya.
Ina yaron nan da ya zo kwanaki?
Eh.
Aliyu.
To, Hajiya kin ce yaro Aliyu, na ga a gidan nan ai ba mu da wani yaro ba.
Ina ran da na zo ina neman ka ɗin nan za ka kai ni unguwa? Wani ɗan farin yaro da yake tsaye bakin ƙofa.
To, wani ɗan yalo haka ko? Eh, na shaida shi. Allah sa dai ba laifi ba ko?
A'a, ba abin da ya yi. Ko ka san inda yake?
Eh, wannan yaron dai a inda nake ganin shi ba zai wuce unguwar tudu ba, a nan da yake kara kaina.
To yanzu abin da nake so, So nake ka je ka binciko min inda gidansu yake.
Hmm?
Eh.
Shi ɗan?
Eh, ƙwarai.
Ikon na jaba in ji mutum na Allah.
Me ka ce?
Na ce ai ba zai wahala ganowa ba, a nan dai kan tudun.
Yawwa, to ka kai fa. Yawwa. Yawwa. To ga wannan kaɗan sa a jihunka.
To, to,
Kai mun ƙoƙari don Allah duk inda gidansu yake ka bincika ka sa.
to insha ai an gama hajiya.
Yawwa Musa.
Duk yadda ake zaki ji insha Allah.
Yawwa Musa.
Na gode.
Yawwa, to shikenan sai ka dawo.
Kuma ta gan shi, gashi nan kuma ya ganta. Ku ji tsoron Allah shiga momi, shiga momi, shiga
To, matso matso matso, taho taho.
Ni ja na kake ka fito da ni daga
momi, shiga momi.
To ai asirri ma asirri ko?
to ni sirri ni ba a ko ina sirri ake da ni. Ina ji ka ayi wato gaskiya wai haka malamin nan naka yake da zafin hannu?
Eh.
Kai wannan malami naka aikinsa kamar yankan wuƙa. Kaga ko yadda hajiya ta rikice a kanka? Haba ai na gaya maka ina da yaƙini hajiya sai ta baka yarinyar nan. Yadda na ga tana ta rawar ƙafa.
Wai ni, wai anya mai gadi, mai direba sori. Anya ka saka maganin nan ko ka zuba shi a inda ya dace?
Haba ai na gaya maka yarinyar nan fa mai kullum zaka ganta da ɗan biskit ɗinta a falo da ruwa. Saboda na san halinta na zo na a cikin ruwan ni na bulbula kuma ina da yaƙinin tasha. Kar fa ka wani ɗaga hankalinka. Kana tafiya fa hajiya ta aje ni abin da ban taɓa gani ba ta rinƙa jera min tambayoyi. A ina yake? Me aikinsa? Su waye iyayensa? Haka fa daki daki.
Hajiyan?
Bawan a'a haba ai ka shigo gidan nan da sa'a. Tun da kaga haka kuwa an fara binciken hali ai ka san aure ya taho. Da kaga an fara binciken halin mutum to aure za a yi. Don haka da Allah ni alfarma ɗaya za ka min duk sanda al'amuran nan naka suka gama daidaita za a kai ni gun malamin nan don gaskiya ina da wasu buƙatu da suka yi nauyi ni ma in karanta masa don gaskiya yadda na ga aikinsa. Shagin au ba aikinsa yana kyau wallahi.
To tsaya ma da ta tambaye kan me ka ce mata dangane da iyayen nawa?
Kawai dai ni bayani ne mata na gaskiya. Na ce mata ni a nan dai gangare a nan na san ka kana gararan ba.
Gararan ba.
Au, wai na ka haka dai kake kara kai na a nan kake yan al'amuranka. Sai kuma na ɗan dai faɗi abin da kar in ɓata ma ruwanka.
Okay.
Eh kuma na san insha Allah hajiya sai ta baka yan nan. Ai kama wani daina kokonto.
To ba damuwa. Daman ni ma ka gane ina so in tabbatar ne saboda ka san yarinyar nan da shege gadama. So sai na ga yanayin nata kamar ba bai tafi yanda ake so ba, to amma kuma tunda ka zo min da wannan maganar ya sai kuma wani tunanin ya zo cikin ƙwaƙwalwata.
To shikenan. Ni ai bari in koma amma
To ba damuwa, ba damuwa. Eh, dama shine nace bari in zo mu yi magana, za ka iya tafiya.
ai kai ɗin ne sai ai ta abu ba wani ɗan abu nan.
To za mu haɗa ai zan baka mana. Haba yanzu kai ana ta kai ana ta ƙoƙarin abubuwa su faffaɗa. Je ka da Allah.
Ai kai ɗin ne. Wannan hannun jarirai gare.
Me ka ce?
Na ce da Allah a dai yi ƙoƙari a rinƙa alheri.
To insha Allah.
Yauwa.
Eh. Kai tun ban zama mai kuɗin ba ma kana min kallon kuɗi. Tun haba. Ni ma nan mai ina ɗan maiƙo maiƙon bai gama jiƙa na ba ina ta
Shiga momi, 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 shiga momi.
inda ake so ba haka aka samu ba. Allah samu.
Wasu matan sun yi tsiro, wasu matan sun yi tsiro, su kwa shiga momi sun ce lallai sai sun yi baro. Shiga momi, shiga momi, shiga momi, shiga momi.
To,
To Ali.
eh Hajiya ni zan tafi insha Allah.
To shi kenan Ali kenan.
Eh, da yarda Allah. Ina to za su ji insha Allah.
To ka gaida mutanen gida. Yawwa, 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 yawwa.
Za su ji. Na gode sosai. Madalla.
To yanzu sai yaushe kenan?
A ai Hajiya mutumin da baya cas baya as. Na ko da yaushe aka mai kira ai amsa kira zai yi in Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Eh.
To shi kenan. Masha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah.
Eh, da yarda Allah.
Gaskiya. To ba komai. Yawwa.
Fadila sai yaushe kenan?
Mutumin shashashen yarinyar nan. Da Allah ka mance da ita, ka rabu da ita.
To ba damuwa, ai kin san da yake har yanzu ba a gama girma ba, yarin tana damun ta, ba damuwa. To ba damuwa, bari in koma. Eh, na baki lafiya.
To ka gaida gida.
Na baki lafiya.
A gaida mutanen gida.
Shiga mommy. Shiga mommy. Shiga mommy. Shiga mommy. Kowace ƙwarya da abokin barmanta. Mai ƙaramar zuciya ta tarbi kanta. Domin tana da kuɗi ta zama shiga mommy. Shiga mommy. Shiga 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 mommy. Shiga mommy.
Ai ni fa nan da kake gani na daga nan sai can.
Samun guri kuturu daga cikin rama.
Ƙwarai kuwa.
Wato kai ka yarda da aikinka kawai ta ma.
Abawa malam. Ai ina da yaƙini in dai wato ta ci wannan abu ko ta sha, wallahi tallahi ban da haufi.
Allah.
Eh, tabbaci na in dai ka zuba ban da matsala da wannan.
A in dai ta ɓangare na ne baka da matsala. Ka san manyan ruwa ce da ɗan biskit haka. To na yi sa'a a falon na samu ta ɗan aje ruwanta don har biskit ɗin ma sai na ɗan ɗanɗana.
Au.
A ba wai maganin ba, biskit ɗin nake nufi, sai da na ɗan ɗana.
Yawwa.
Na kwarara mata shi a cikin ruwan kuma ina da tabbacin ta sha.
To ai na ɗauka. Kana nufin kai ma ka ɗan ɗanɗana ce a to za a samu matsala. To za ka gani. Za ka ga karɓar da za a yi.
Allah mutumin.
Ina mai gaya ma. Ai in na je gani na musamman za ka ga mun. Shi sa yanzu nake so ka wanke ƙafarka ga ƙuguna ga naka miji.
Wai ni?
Ya ƙwarai kuwa.
Na ai ba da ni ba sa lallan karya. Kai ɗin dai da kaga za ka iya alaba da sa.
To me a ciki? Mu je mana, kai fa kallo ne kawai naka. Ah, me a ciki?
Amma ni in ka ganni a lahira kai na akai. Yarinya nan ba mutunci nake da shi a gunta ba.
Kai ka ji matsalar ka. Ka yadda da Allah, ka yadda da ni. Mutumina.
Na dai ji labari daga baya. Amma dai ba za a yi wannan zuwa.
To ba damuwa.
In ta nuna daga baya na ji.
Idan na je komai yayi landin. Ka san me ake kira landin?
A'a, na fa ni na sanin landin.
Kai kalmar turanci ce, kai mutumin karkara ne.
Ƙwarai kuwa mu ai.
Na san ma bokon ba yin ta kai ba. To idan komai ya tafi daidai, ka fahimta? Ai kai kanka gani zan ma na musamman. Mutumina.
Kada dai amin kafar ungulu.
A haba, ai mu ba mu mutunci. Ba mu mutunci. Zaka ji ni.
Ba matsala.
Bari in saita yanzu.
Sharukan, sharukan. Mutane shegen san abin duniya. Ya zo a yi mace ya makalkale wa 'yan mutane shi sai kai.
Yawwa, ɗan malam. Wai meye haɗinka da wannan gida da ka ce min kana zuwa ne?
Oh, ai ba komai. Inna kawai dai na je ne daman dan neman aiki, dan driving ne ko dan wani share-share wanda dai yake da kakin san gidan masu kuɗi. Shine ba wani abu ne ba ne, shine kawai.
Direba ko? To, ko ma dai me ke akwai? Akwai wata mata, matar gidan, ina ga matar gidan ce ma, dattijuwa haka ta zo. Har nan ta zo neman ka. Ta zo gurin nan.
Nan gidan ta zo?
Ƙwarai kuwa ta zo, nan gurin nan ta zauna.
A a a. Shikenan inna. A to ai ya tabbata tunda har ta iya zuwa gidan nan ta tako gidan nan, ya tabbata ruwa sa'an kwando ne.
To, shi ruwan ya zama sa'an kwandon kenan?
A ƙwarai kuwa, ai tunda ta iya takowa ta zo nan. Dan haka yanzu addu'a ki kawai nake buƙata. Ki mun addu'a Allah Ubangiji ya mallaka mun Fadila.
To, yayi daidai. To abin da zan gaya maka, ta ce a gaya maka gobe tana neman ka.
Insha Allah inna.
Kar ka damu. Ka gama da ta zo ta kirgo waɗannan 'yan kuɗin ka a'a yo kai da Allah nawa ne? Wannan nawa ne ta bani. Bani ta yi.
To amma ina
A'a, shegen san zuciyarka da kwaɗayinka bin gidajen masu kuɗi. To wannan ni aka bawa. Ko na amma sai ka karɓa. Matacciyar zuciya?
Inna ki bani mana dan wani abu dai.
Ba zan bayar ba gobe in ka je ka san me za ta baka? Ko kwa kamun za ka yi in ta baka?
To na ji yanzu dai ba wannan ba, misali dan tsaya. Tsakanin uwa da ɗa.
A tsaye nake.
Eh, ni tsakanin ɗa da uwa ai ba a shiga tsakani.
Gaskiya, gaskiya.
Ai inna ni da ke.
Ɗan malam, ɗan malam.
Eh, ba ni ko 500 ce.
Ɗan malam, ɗan malam.
Ba ni ko 500 ce.
Anya, kar ka damu. Na yi cefane, je ka, na san ka da ci. Je ka, bari in duba girkin nan ma ya fara kamawa.
Amma dai ko 500 ce ba zan samu ba.
Kai, ba zan iya ba gaskiya, je ka.
Ina.
Je ka dai kawai, je ka. Bari in ɗora wannan tukunyar ta kama ma.
To bari can gidan ma watakila zan yi daga nan.
To, a da lafiya.
Yau ina.
Ka ce muna gaishe sa, ai mun godiya.
So insha Allah.
Yawwa.
Kowace ƙwarya da abokin barmanta, mai ƙaramar zuciya ta tarbi kanta.
Fadila. Wato gaskiya Fadila, ba ƙaramin so nake miki ba. Ina bala'in son ki a rayuwata.
Ban da ni. Ta ɗari da nawa ka taɓa faɗa wannan maganar?
Ah, ba. Wa, ai ke ɗaya ce ni tun. Sannu Hajiya.
Yawwa, sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Fadila.
Na?
Tashi ki ba mu wuri, ina so in yi mishi magana. Menene sunanka?
Sunana Musaddiq.
Musaddiq.
Na.
Kai ɗan gidan waye?
Sunan mahaifina Alhaji Mas'ud. To Allah ya masa rasuwa, amma a yanzu dai ina zaune tare da mahaifiyata.
Me sana'arka?
Eh, ina zama a shagon wani bawan Allah a kasuwa dai haka, ina masa yaro. Sannan kuma nakan yi crypto, nakan ɗan yi mining.
To tashi ka wuce.
To amma Hajiya bai mu yi sallama da ita Fadilan ba ai.
Za a gaya mata.
To. Na bar ki lafiya.
Yawwa. Ba ma shi da aikin yi wannan. Su wannan tashoshin nasu ma. Ina zaune, Fadila.
Hajiya, ni fa akwai maganar da nake so mu yi.
To ya aka yi?
Na ga ran da Musaddiq ya zo kamar biki karɓe shi hannu biyu ba. Ya tafi ma kamar ran shi bai min daɗi.
Ina ruwanki da yanda muka yi da shi? Na ce ina ruwanki da yanda muka yi da shi? Sha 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 kawai.
Umma, ni fa ina son Musaddiq. Dan saboda ina son Musaddiq ne ma na kawo shi gidan nan saboda maganar Aliyu ta kore. Saboda kwata-kwata ba son shi nake ba.
Dawa ya ce ki so shi dama? Eh? Sha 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 yarinya. Dama an ce dole ki so shi ne? Eh? Za ki je ki kawo mana wani sha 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 wai shi ɗan crypto. Eh?
Umma, amma ana sakarwa Aliyu fuska ne saboda ni har ya shigo falon nan ya samu wajen zama. To, ni dai ba na son shi.
Ke kin isa ki hana shi shigowa falon nan? Na ce kin isa ki hana shi shigowa falon nan? To bari ki ji in gaya miki, Aliyu yanzu ya fara zuwa gidan nan. Yanzu ya fara shigowa gidan nan. Ke biki isa ki hana shigowa ba.
In dai dan ni ake yi.
Na ce kada Allah ya sa ki so shi. To sai me in ba ki son shi? Sha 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 yarinya mara hankali. To bari ki ji in gaya miki, Aliyu yanzu ya fara shigowa falon nan. Yanzu ya fara zuwa gidan nan. Ke biki isa ki hana shi zuwa gidan nan ba. Za ki je ki kawo mana wani sha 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 wai shi ɗan crypto.
Shiga Momi. Gata nan kuma ta ɗauka, gata nan kuma sun gana, gata nan kuma ta gan shi.
Gashi nan kuma ya ganta. Ku ji tsoron Allah shiga momi.
Ku shigo man MCD.
Nan ne.
Sai ka yi musu sallama ko?
Salamu alaikum. Abin da kin matsa mani ba zan shigo ba wallahi. Salamu alaikum.
Ko ba kowa ne a gidan?
Alaikum salam. Alaikum salam. A'a, lale lale baki ne?
Ba kuwa ake.
Sannunku da zuwa.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya. Sannunku daga ina ban gane bakin ba. To, kuɗin daga ina ne?
Ɗan kan zagi. Saka akai? Ka bari in isar da saƙon da ya kawo ni mana. Dan malam na zo nema, nan ne gidansu?
Nan ne gidansu amma ke ɗin waye?
In kin kwantar da hankalinki da sannu zan miki bayani. Amma sai na kora miki jawabi tukunna.
Ni za ki kora jawabin?
Ƙwarai kuwa, saboda kun tsokano abin da ya fi ƙarfi.
A'a. Duka dai?
Ban yi mamaki ba. Ina so ki jawa ɗanki kunne. I fita daga sabgata. I fita daga tsarina idan ba haka ba wallahi zan iya ɓatar da shi. Hatta ke da kika zauna kallo bala'in zai iya shafar ki. Duk da dai na san da cewa iyaye suna sanar da abin da 'ya'yayen suke aikatawa.
Kamar dai nakin haka yayi.
Ni na sanar mata, ta san da cewa na fito kuma ta san inda zan je. To amma wannan karan abin ba zai muku kyau ba wallahi. Kamar yadda nake tunanin cewa haɗin baki kuka ke da shi don ku ci kuɗi.
Yawwa. Haka ne.
To ki gaya masa. Kuma ki sani. Wallahi ya fita daga ido na in rufe. In ba haka ba zan kawo ƙarshen sa.
Ye?
Ba da wasa nake yi ba. Kashedi ne ya kawo ni. Duk inda kike tunanin cewa na fi shi rashin kunya, na fi shi rashin mutunci. Ko da yake ya ma za in zauna ma ina sa in sa da kuna rayuwa a bukka. Shi sa da aka ji aka ga namu aka nace mana ni na yi mamaki yaron nan. Kuma kin san ni da shi ba mu dace da juna ba ko? Daga ganin yanayi na ba kalarsa bace ba ne.
Hanyar jirgi daban ta mota daban.
Domin tabbatarwa.
Kowa dai raina uwa wani.
Na?
Na ce ba su da mutunci.
Ina ku suka gaza? Ai ba su gaji komai ba. Tsiya ce kawai a cikin gidan nan suna rayuwa a gida kamar bukka. Shi yasa ban yi mamaki ba ɗinki ya naci idin ga zuwa gidanmu. Babu irin korakaran da ban yi wa yaran nan ba amma wallahi haka idin ga naci.
Haka suke, haka ku.
Magana ta kuma ta ƙarshe ta ce. Domin in ya zo ki mai bayani ya ɗau haske. Suna na Fadila. Ki shaida masa. I fita daga sabgata. I fita daga sabgata. I fita daga idanuna in rufe. Don wallahi zan aikata mai ba daidai ba. Maye kawai.
Sannu ciki
Ka wuce mu je ko kuma ni ce za ka sani a
Ya janyo min kenan.
Ya ina ka wuce kana cewa.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 080.
96822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na Hausa na sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854
ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na alfarma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna godewa Allah da yake ba mu gagarumin nasara a wannan cibiya tamu mai albarka, ta yadda muke ba da sahihin magani ake sha ake yabawa ake warkewa, musamman abin da ya shafi lalura na sanyi ɓangaren mata. Ma'ana wanda zaka ga mace, ma'ana tana fitar da farin ruwa ko zafin fitsari ko yawan fitsari ko abin da ya shafi tsatsagewa, ma'ana gaban ta dinga tsatsagewa, ko abin da ya shafi gaban zaka ga yana yin ƙuraje ko ƙaiƙayin matse matsi. Wata ma zaka ga mijinta idan suna mu'amala ta aure tana abin da ya shafi jin zafi ko gaban ya dinga wari, ko in tana al'ada cikinta na ciwo ko mararta na ciwo. To da izinin Allah muna da sahihin magani da muke bayarwa akan wannan masail.
Ina masu fama da matsala ta
Masturbation, istimna'i.
Wato shine mutum ya biya wa kansa da kansa buƙata.
Wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce da yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halittarka su samu matsala, ta yadda mutum ko da ya je asibiti za a iya cewa ba zai iya samun rabo ba, ko abin da ya shafi lonspan, ma'ana ƙarancin mani. Hakanan wani zaka ga jijiyoyin al'auransa sukan samu matsala, ta yadda mutum zaka ga ko da ya yi aure ba zai iya gamsar da iyalinsa ba.
To in Allah ya yarda idan ka zo ka sadu da mu, Allah Ubangiji zai sa ka samu maganin da zai warkar maka da wannan cututtukan naka.
Hakanan ina wanda yake fama da masail na toilet infection, gonorrhea,
Ciwon sanyi irin wanda yake janyo ƙanƙancewar gaba.
irin fitar da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko abin da ya shafi sur'atul inzal, ma'ana quick ejaculation, saurin inzali. Wani yana zuwa zai yi inzali baya wuce minti 1 2 yayi inzali. To da izinin Allah muna ba da magani akan wannan lalura. Ina kuma wanda yake fama da masail na
Hepatitis A, B da kuma C.
ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah muna ba da magani cikin kwana 30 kacal ake rabuwa da ciwon hanta. Ina kuma wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwon hawan jini ko ciwon diabetes. Ok, shi ma muna ba da maganinsa. Ina kuma wanda yake fama da masail na ciwon ulcer ko abin da ya shafi basir, basir mai tsiro mai kumburar da ciki.
Ko basir wanda yake fitar da jini, ko abin da ya shafi na typhoid, malaria, ko abin da ya shafi masail na ciwon ƙoda, ko abin da ya shafi ciwon zuciya, shi ma muna ba da maganinsa.
Ina masu fama da matsala irin ta firgita ko tsorata, ko ka ji dannau ya danne ka, ko kuma mace ta ji tana saduwa da wani mutum daban.
Shi ma muna ba da maganinsa. Ko an maka sihiri, shi ma muna warwarar da shi da izinin Allah. Idan ka turo da kuɗinka cikin amana, za mu tura maka da maganinka cikin amana. Sannan muna sanar da 'yan uwa mazauna ƙasar Abirkos, ma'ana Cote d'Ivoire.
Abuja ranar 1 ga watan 9 na wannan shekarar da muke ciki, Dr. Musa yana nan zuwa Abuja.
Inda zai yi kwanaki 14 yana ganawa da marasa lafiya.
Bacin mun kammala ba da magunguna, za mu buɗe branch a Abidjan. Insha Allahu. Muna da babbar cibiyar mu a ƙasar Nijar, garin Maradi, unguwar Tebur. Insha Allahu za a samu cibiyar mu ta Darul Waraka. Sannan muna da branch a garin Libya. Idan ka dawo gida Najeriya, muna da babbar cibiyar mu a garin Gombe. Idan ka zo ka garwal ƙofar gidan Dakaci. Haka nan muna da branch ɗinmu a garin Kano. Idan ka zo ɗan daga firamare Ibrahimawa Plaza, muna da branch ɗinmu a garin Kano.
Mommy, shiga mommy, shiga mommy, shiga mommy. Wasu matan sun yi zuru, wasu matan sun yi tsiro, su kwa shiga momi sun ce lallai sai sun yi baro. Shiga momi, shiga momi, shiga momi, shiga momi. Kowace ƙwarya da abokin barmanta, mai ƙaramar zuciya ta tarbi kanta, domin tana da kuɗi ta zama shiga momi. Shiga momi, shiga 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 momi, shiga momi, shiga momi. Gata nan kuma ta ɗauka, gata nan kuma sun gana, gata nan kuma ta gan shi, gashi nan kuma ya ganta. Ku ji tsoron Allah, shiga momi, shiga momi, shiga momi, shiga momi, shiga momi, shiga momi, shiga